Akan naira kuɗi kaɗan matarka za ta yi ta kashe ka. Bar ganin cewa wai ka aure ta kuna soyayya. Zan gaya muku wani true life story ne da ya faru, wanda ya bar labarin abokina ne. Ina sayan waya a wurin shi ne, wallahi in ya gani zai san da shi ne, ba zan faɗi kuma gari ba. Sannan akwai mata na gari wanda za su iya ba da rayuwarsu domin su ga sun cece ka. Duk wannan labarin biyu yana ciki, ku tsaya ku ji. In kina daga ciki, to sai ki gode ma Allah in kina daga cikin irin waɗannan mata na ƙwarai din. In kuma ba daga ciki, ke yar kwaɗayin kuɗi ce, to wallahi tallahi ki canja. Kai ma ka nemi macen da wallahi abin duniya bai dame ta ba. Wani abokina ne, ina sayan waya wurin sautaran da naje, sai yake ce mu ai zai ƙara aure, zan zo wajen biki. Sai na ce mishi, a za ka wani mata na uku kenan? Sai ce a ta biyu dai. Na ce a to kana mata biyu ne na sani kake da shi. Sai ce bari kawai, uwar gidana Allah Ubangiji ya saka mata da alkhairi, yanzu da za a ce in ba da ni nake ba da tikitin aljanna, wallahi zan ba yarinyar nan tikitin aljanna. Nace ya aka yi? Muka zauna, ya fara bani labari. Ai lokacin da zai nemi wannan matar da ya sake din, ita amaryan kenan, yace wallahi da uwar gidan suke zuwa hira wajenta. Yace kayan lefe da zai hada da uwar gidan aka ja ka haɗu ka jiyar aljanna. Dole ma ya yabe ta, kuma dole mu Allah ma ya ƙara mata albarka, kuma Allah ya sa ta rabu da duniya lafiya, ta haɗu da Allah lafiya. Allah ya sa ta zama ita ce shugaban matan aljanna. Allah ya sa kada ta ɗanɗana azaba ko na miskala zarratin. Wallahi ya ce aka yi auren, ana nan ana nan, kawai sai a ka'idan shi dama in ya dawo gida, uwar gida ko a ɗakin can kike, uwar gida za ta haɗa Lipton ta kawo mishi, saboda ta fi ya ta iya haɗa Lipton da kayan haɗi da sauransu, irin su yaji yajin nan. Ko yankin Maiduguri ka je haka, irin shuwa-shuwan nan, in suka haɗa ma zallan Lipton, zallan Lipton ba sai an sa madara ba, za ka ji kawai daɗin shi daban ne. Ya ce ya dawo, sai uwar gidan take ce mishi, amma fa gaskiya yau karka ce na haɗa ka da amaryanka, saboda ka san dai ina son ta kuma ina so mu zauna, saboda ka san duk abin da ya faru a baya, hatta haɗa kayan lefe da ni aka je. Ce ƙwarai kuwa, na shaida wannan. Sai ta ce mishi, abincin zaka ci ka yi taka tsantsan, ko kuma a'a ka ce ku ci tare, saboda naga ta zuba wani abu, shi wannan abun ba dai gishiri bane ba kuma yaji bane, ban san dai menene ba, amma ka ba hankali. Yace to shikenan. Yaje ya zauna, ya aka kawo abinci, yace to wance zo mu ci. Tace ba ta ci ba. Yace a'a, yau dai koda ba tare muke ci ba dai, na soyayya dai, cokali ɗaya biyu zaki ci. Tace wallahi ba ta ci ba. Yayin duniyar nan taki ka ji munafuka. Sai ce ah, to me kika yi a abincin? Tace ba abin da ta yi, shi kawai ya ci in zai ci. Sai ce ba zai ci ba. Ya tashi ya je ya kira babanta, aka nemo waliyinta. Ya ce to ina zargin ta, nayi nayi ta ci abincin nan, ta haƙiƙi ce ba za ta ci ba, kuma ta ce sai na ci. Ni kuma gaskiya ina zargin abincin na ko wani abu. A gaban yayan sai aka ce to tunda dai haka ne kana zargi, abin da zai kawo da tantaman zargin gaba ga ba kuna da kajin agri ba, a ba su abincin. Aka zuba musu abinci suka ci, guda uku daga ciki suka yi mushe, da kyar aka yanka guda biyu. Sai baban ya ɗauko sanda ya ce sai ya kashe ta bata gaya mishi abin da ta zuba cikin abincin nan ba, sai ya kashe ta. Shine ta ce mishi ai ta zuba guba ne a ciki, kuma guban da ba za a ji warin shi ba. Baban ya ce kika zuba guba? Eh. Wallahi sai da aka riƙe baban ya kusa ya mammake ta da sanda ko yayyanka ta. Shine mijin ya ce to shikenan, ya ɗauki yarsa ya tafi da shi, gaskiya da ita shi ya sake ta. Shine sai na tambaye shi, nace mishi to kai, duk wannan kwamacalan da aka yi nan, ka bani labari daga farko har ƙarshe, amma ni ban ji dalilin da yasa za ta kashe kan ba. Ba ta son ka ne? Yace auren soyayya suka yi, auren soyayya suka yi. Nace to me yasa? Yace wallahi an ba shi kuɗi naira 1,030,000 a ɗakin amaryan yake, babu wanda ya san akwai wannan kuɗin sai daga shi sai amaryan, ko uwar gidan bata sani ba. Yace 30,000 ɗin ne nasa, miliyan 1 ba nasa bane. Yace yana da kyautata zato da zargin akan cewa akan wannan kuɗin ne take son ta kashe shi. Mata, ina za ku je? In kin samu kuɗin, gidan uban wa za ki kai? Kya samu kuɗin a yanzu ki faɗi ki mutu. Wallahi wannan labarin true life story, ga ni gashi, wallahi summa tallahi ya bani wannan labarin. Nace to kuma yanzu baka ji tsoron zaka je ka ƙara aure ba? Yace ba duka suka zama ɗaya ba, ka sani ko daga nan samo irin wannan uwar gidan, kaga za su zauna tare kuma zan samu farin ciki. Nace haka ne. Ku ji tsoron Allah mata, ku kashe mazajen ku, wasu su yanka su. Kafin ka dace namiji ya kashe mace.
Matarsa, sai ka ji an ce mata sun kashe maza sama da 10. Me yasa? Neman duniya. Akwai matubular sara'ir tana nan zuwa. Akwai yau la yunfa'u malun wala banun. Duk kuɗin da kike ganin ko 'ya'ya ko, wallahi ba za su amfane ki ba, illa man atallaha bi qalbin salim. Wanda ya kisan kai ko, wallahi ba zai je ma Allah da kubutacce zuciya ba, saboda Allah ya alƙawarin ka kashe, wallahi tsinuwan Allah da fushin Allah sun tabbata gare, kuma kana da azaba mai radadi, Allah kuma ya tsine ma. To me kenan ya rage? Tambadewa. A ji tsoron Allah. Duk wanda zai aure ya bincika ya san wa zai aura. Kun san me? Kar ka ga yarinya ta yi kira'a rairai, kar ka ga yarinya ta iya wai tana zuwa makaranta. A'a, ba wannan ne Annabi ya ce alaika bi zati din din ba, ba ita bace. Zaka ga kila Alqur'anin da ta sani kwata kwata bai wuce izu 1 ba, amma tana amfani da shi. In ka ganta kai ka ce ta haddace Muslim, ta haddace Alqur'anin kaf, saboda aiki da abin da ta karanta. Wata za ta gama da Muslim ɗin, ta gama da Bukhari, ta zo Qur'anin ta haddace, ta gama da arba'un hadis, amma na rantse da Allah in ta maka wani tafkanin tsiyan, kai ka ce bata taba sanin makaranta ba. Wallahi summa tallahi, mu ji tsoron Allah. Dan haka ka je ka nemi mai addini, ba wai mai karatu aka ce ma ba. Karatu daban, riƙe addini daban. Ina gaya muku wannan kullum. Allah Ubangiji ya samu dace, Allah ya samu dace. Assalamu alaikum.